A daidai lokacin da baraka ke ƙara girma tsakanin magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum da kuma tsohon shugabanta Mahamadou Issoufou, wasu 'yan ƙasar masu kusanci da shugabannin biyu sun soma kiraye-kirayen sulhu tsakanin ɓangarorin biyu. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Tun dai bayan cece kuce na baƙaƙen maganganu da ma ɓacin juna da suka ɓarke a baya-bayan nan tsakanin magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da tsohon shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou, bayan da ɗiyar hamɓararren shugaban ƙasa ta zargi aminin baban nata da kitsa juyin mulkin da sojoji suka yi wa baban nata, wasu makusantan mutanen guda biyu ke ta kai gwauro su kai mari na ganin ɓangarorin guda biyu sun yi sulhu a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar tasu ta PNDS Tarayya, wacce sojoji suka kifar da mulkinta. Ɗan siyasa Malam Alasa Intinikar da ma ɗan fafutuka Malam Sula Umaru na daga cikin makusantan mutanen guda biyu da ke fatan ganin sun yi sulhu.
Mahamadou Issoufou da Bazoum duka namu ne. Rigima ta tsakankanin su wadda ba mu da wasu hujjoji bisa gare ta, wanda ya iya raba ta shine shugaba Bazoum. Radda Allah ya hiddo shi ko Allah ya bashi bakin magana, zai yi bayani, Isufu ya yi bayani.
Ya kamata a ce yau sun sa halin dattako tsakanin su, mai kuma ya zamanto ana zage-zage tsakanin yara da yara da yara da manya. Muna ganin abun bai dace ba, ya zan abin cin mutunci, suna ta ƙara tozartar da kansu bayan kuma an riga an yi musu juyin mulki, an ƙwace musu iko. Shi yasa muke jan hankalin su su so komo ga hanyar sulhu da ita ce mafifi ala.
To sai dai Malam Asmanu Muhammadu, mai kusanci da tsohon shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou, na ganin babu wata ɓaraka a jam'iyyar tasu, balantana a yi zancen sulhu.
Da wani za a sulhu? Jam'iyyar PNDS Tarayya babu ta rabe. Tanke da izinin Allah ta'ala Issoufou Mahamadou na da rai kuma abokan tahiyar shi har da Muhammad Bazoum ciki, to babu shakka jam'iyyar PNDS Tarayya za ta zama lahiya lau. Muna jiran hukumomi sabi su ba da dama jam'iyyoyi su fara aiki. Za ku gane jam'iyyar PNDS Tarayya tana nan garan dakan bizinin Allah ta'ala.
To amma Malam Shaib Muhammad, wanda ɗa ne ga hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, ya ce ko da za a kawo batun sulhu, to akwai buƙatar cika sharaɗin farawa da sakin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalinsa.
Yau wata 9 da 'yan kwanaki shugaban ƙasa da iyalin shi suna nan an yi garkuwa da su. Wanda suka sa aka yi garkuwa da shi suna da ƙarfin ba da umarni na a saki shugaban ƙasa. Abin da muke so, a saki shugaban ƙasa. Bayan an sake shi, za a yi zancen sulhu ko kuma a yi zance ina makomar tarayya.
Sai dai Malam Mustapha Abdullahi, wani masanin ilimin siyasa a Nijar, na ganin wannan baraka na iya kaiwa ga haifar da wani sabon sauyi a makomar jam'iyyar ta PNDS Tarayya baki ɗaya.
Ko jam'iyyar taro gaje koko daga wannan baraka da ake samu, wani sabon jini za ya hito wanda za ba ta wani salo can daban.
Sai dai a daidai lokacin da 'yan tarancen Bazoum da 'yan tarancen Muhammadu Isu ke ci gaba da cin juna, wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta PNDS Tarayya 'yan ba ruwanmu da ke hankoran jagorancin jam'iyyar tasu nan ba da jimawa ba na nuna damuwa dangane da yadda rikicin manyan nasu na yau ke barazana ga makomar.
Gabatar ma masu sauraron mu da sunan ku don son da wanda muke tare.
Intinikar Alasan ne, tsohon ɗan takara na shugabancin ƙasa a jamhuriyar Nijar.
Madalla. Malam Itinikar, kun taɓa neman shugabancin ƙasar Nijar, yau gashi Nijar tana cikin tahiya ta mulkin soja a kwana a tashi wata 9. Kuma sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar a ƙarƙashin jagorancin General Abdulrahman Tchiani sun tabbatar da cewa matsalar tsaro ta sa suka yi wannan juyin mulki. Za mu so mu ji wani irin raskwana ne za ku iya yi mana bilan kenan tsawon wata 9 a bisa kan abin da ya sha harkar tsaro a cikin wannan tahiyar iko ta mulkin soji.
To lalle a hakika wata 9 da soji suka yi bisa milki, muna iya cewa dai abu wanda ya shahi 'yan security, kamar yadda muke tuhuma Faransa da Amurka su ne ke kama ma waɗannan 'yan ta'adda. To ta wannan ɓangare lalle an kori sojojin Faransa, kuma na Amurka ma an kore su, suna bisa hanyar tahiya, amma yanzu ba su bar ƙasar ba. Yanzu ɓangare abun da ya shahi 'yan security wadda muka saba gani, kowa ya sani zamanin Bazoum, shekara 2 da Bazoum ya yi dabaru da salo na kawo sauƙi ga haraka wanda ya shafi ta'addanci, na fahimtar juna da su 'yan ta'adda, na tura musu danginsu, na sakin uwayensu da ake riƙe da kuma Tura su zuwa wajen su, kowa ya gani lalle harkar security zamanin Bazoum sai da ta yi sauƙi. Amma zuwan wannan sojawan yanzu, zaman da muke su waɗanga wata guda 2 zuwa 3 na ƙarshe-ƙarshen ga harkar insecurity ta yi kamari sosai cikin ƙasar mu. Fama da muke ganin abun ya yi ɗan dama-dama, an tada kwanan nan ana ta kashe mutane. Yanzu in kuka ɗauka jihar Tilaberi, kamar in kuka ɗauka wajen Gorwal, in aka ce Gorwal, wajajen su Bankilara, wajajen su Tera, ka yi nan wajajen su Samira, ka karkata ka yi wajajen su Ayyaru, haka zo nan wajen ɓangaren Walam, wajajen nan duka kwanan nan wallahi talakawan ƙasar mu suna cikin tashin hankali, ana kashe su kuma ana amshe musu dukiya. Banda wannan kuma wani abu da ya ƙara ƙaruwa, saboda yanzu mukanin mu sun ɗarme, wai su ɗan ta'addan nan su ne suke zuwa suna kashe mu ko kuma bandudduka ne? Banda wannan akwai abun da ake ce ma auto defense, kamar wasu 'yan ƙasa ne da suka ɗauki bindigogi suka ce za su kare ƙasa. To su ma yanzu sun koma ma ƙasa illa, saboda su ma suna tahiya su tahi su gabatar da kansu da cewa su 'yan ta'addan ne, su terrorist ne, su zo ga talakawa su ce talakawa su ba su kuɗin zakka. Kamar zan baka wani misali na garin Kanya. Kanya cikin bankin Filinge ne, kominikin Filinge, cikin mita 70 daga Balle Yara. Kwanakin bayan nan dai wasu 'yan bindiga waɗannan waɗanda suka ɗauki bindigogi suka ce suna kare ƙasa, sun ka sai suka kama wani bawan Allah, suka ce sai ya biya kuɗin zakka. Shi kuma ya gane ko su wane ne, yare ne na garin su kuma ya san su, ya kai ƙara. Yanzu an kama guda biyu suna can Hilinge, guda biyun ba mu san ana buɗe su ko ba a buɗe su, saboda su huɗu ne. Ban da wannan nan in ka ɗauka wajajen su Walam, gaba ga Tondi Kiwin Dikin nan, to wajajen nan duka ana ta yi ma mutane ƙwace, kuma masu musu ƙwace waɗanga 'yan bindigan ne. Ka gani kenan za mu iya cewa harkar 'yan security ƙara taɓarɓarewa ta yi.
Mun ga
Su da kansu soja yanzu in ka diba ka gani sun shiga harkar siyasa, tunda inda za ga soja an kai shi mayor ya zo yana magana yanda ka san ɗan siyasa na magana. To san da kai da kanka dai wurin inda ƙasar da take cikin insecurity za a kai soja a maida shi mayor ko a maida shi préfet ko a maida shi gwamnan jiha. Kenan su wanga yaƙi da ta'addanci wa zai yi shi? Soja suna nan duk suna ta rugowa, suna ta kira, kowa na so a bashi matsayi. Kenan harkar insecurity wa zai kula da ita?
Mun ga lakwaloni da dama, makarantun boko wanda aka rihe a lokacin zamanin ikon da aka hambarar, an buɗa su a wajen Talabiyar da nan cikin jihar yankin Tawa da sauran da ke da matsalar tsaro, an buɗe waɗansu makarantu. Ba ganin wannan wani ci gaba ne wanda za a iya cewa?
Sai ka bani misali makaranta guda da aka buɗa, babu makarantar da aka buɗa.
Mun ga minista ita ma kanta ta ilimi ta ƙasar Nijar ta yi ziyara a cikin wasu makarantu a Talabiyar wanda aka buɗa, ta kai ziyara gani da ido. Kuna ganin cewa wannan duk wani farfaganda ne?
Yau ta kai ziyara gani da ido, yau da ta kai ziyara gani da ido ne aka sami gyara cikin su makarantu waɗanda ta kai mu ziyara. Babu makaranta wadda ta san da an rihe ta lokacin Bazoum wadda take buɗe yanzu. Yanzu ƙara ƙamari ma yake harkar insecurity. Kuma dai ba za a zo ba a mana zancen a rashin kayan yaƙi ne. Kayan yaƙi shugaba Bazoum kayan su yin awon gaba da shi ya yi commande na kayan yaƙi na miliyar 200, kamar miliyan 200,000 ya yi commande kin kayan yaƙi. Kenan ba za a ce mana kayan yaƙi amma me abun da muka Nura mayaƙan ne ma babu. Inda menene babu mayaka? Kai inda soji shine ake ɗauka ya tayi a yi nomen shi a bashi matsayi. Yau kenan haka yan security wanda sabilin ta ne aka ɗauke ka soji. Ba a ɗauki soja ba don soja ya koma minista, ba a ɗauki soja ba don soja ya koma préfet ko ya koma mayor ko ya an ɗauki soja saboda ya tsare ƙasa. Kenan ya kamata su da kansu su ɗauki madibi su bibi fuskokin su san da cewa suna nan suna tafka kuskure. Babu wata raskwana da wani ɗan Nijar zai ma bisa kan harkar insecurity. Insecurity ƙasa ta taɓarɓare, kuma babu wanda ya taɓarɓarar da ita sai soja. Kuma wai zamanin Bazoum da suke zance, zan tambaye ka saboda Allah, menene aka yi wanda ba tare da su ba ne zamanin Bazoum?
Sirkar ina shawara a matsayin ku na 'yan ƙasa?
Mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, menene shawarar mu? Shawarar mu na farko shine kamar su waɗannan soja, ko kwanakin baya na ba su shawara, na ce wa har ta'addanci an kori France, an kori America, amma har yanzu ba a samu magani ba, tunda har yanzu 'yan ta'addar da bandi akwai su. Kenan su wane ne 'yan ta'addar? 'Yan Nijar ne. Su wane ne abbandin? 'Yan Nijar ne. Masu kawo musu goyon baya 'yan Nijar ne. Don haka mun shawarar da muke badawa.
Shi minista na cikin gida ya kiri duk wani sarki na gargajiya, dukkan su gaba ɗaya a kire su, musamman ma na jihar Tilaberi, na jihar Tawa, da na jihar Diffa, da na jihar Maradi, da na jihar Dosso, a kire su a.